To jama'a, barkamu da wannan lokaci kuma barkanku da haɗuwa da ni a cikin zauren dandalin wasanni. Shafin da zai riƙa kawo muku labaru da wasannin ƙwallon ƙafa ta wannan kaka da muke ciki. Idan dama kuma ta bada, har da labaran da suka tsallaka a yankunan Asiya da Latin America don mu ji wace irin wainar ake toyawa a can yankin. Inda zan fara da kan labaran da muke tafi da su, da za ku cewa an hukunta tsohon kocin ƙungiyar Real Madrid da Manchester United da kuma Chelsea saboda jan hancin kocin ƙungiyar Galatasaray da ya yi. A hango tsohon kocin Manchester United Erik ten Hag a wasan Roma da kuma ƙungiyar Juventus. Shin ko me ya kai shi a wajen? Ƙungiyar Fulham ta kawo ƙarshen ƙungiyar Liverpool wadda ta yi wasa 26 a jere ba tare da rashin nasara ba a Premier League a kakar nan. Shin ko ƙungiyar Manchester United na iya tsallake zuwa gurbin gajiyayyu? Wato a ƙarshe dai zan karkare da kan labarin musayar 'yan wasa ta wannan rana da muke ciki. Kada ku manta ku yi liking da kuma subscribe da sharing, sannan a latsa ƙararrawa, da zarar mun saki sabon update akan labarin da muka tafi da su za su sanar da ku. Inda zan fara da ƙungiyar Barcelona wadda ta yi wasa 22 a jere ba tare da an doke ta ba. Barcelona ce ta ɗaya akan teburin La Liga bayan ta tashi 1-1 da Real Betis a gida ranar Asabar, wato a karawar mako na 30 a babbar gasar ta mola ta Sipaniya. Wasa na 22 da ta yi a jere a dukkan karawa ba tare da an doke ta ba. Kenan kawo yanzu wadda ta yi canjaras na huɗu daga ciki. Rabon da Barcelona ta yi rashin nasara tun 2-1 da Atletico ta doke ta a gida a La Liga ranar 21 ga watan Disambar shekarar 2024. Barcelona wadda ba a doke ta ba tun da aka shiga shekarar 2025 ta yi 1-1 da Getafe a La Liga ranar 18 ga watan Janairu, da 2-2 da Atalanta a cin kofin zakaran nahiyar Turai wato Champions League ranar 29 ga watan Janairu. Haka kuma ƙungiyar da Hansi Flick ke jan ragama ta yi 4-4 da Atletico Madrid a Copa del Rey wasan farko zagayen dab da ƙarshe cikin watan Fabrairu, wanda ta tashi 1-1 da Real Betis La Liga daga wasa 22 a jere ba tare da rashin nasara ba. Barcelona wadda ta lashe Spanish Super Cup a bana ta yi nasara 21 a La Liga daga karawa 30 da canjaras 4 aka doke ta a fafatawa biyar. Haka kuma Barcelona ce kan gaba a yawancin ƙwallaye a La Liga mai 83 a raga aka zira mata 24. Robert Lewandowski ne kan gaba a cin ƙwallaye daga Barca mai 25 a raga. Ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Real Madrid Vinicius ya buga wasa na 200 a La Liga a ƙungiyar Real Madrid. Ƙungiyar dai ta Real Madrid ta yi rashin nasara a hannun Valencia a La Liga a Santiago Bernabeu ranar Asabar. Wasa na 200 da Vinicius ya yi kenan a babbar gasar ta mola ta Spaniya. Ranar Asabar Valencia ta je ta doke Real Madrid da ci 2-1 a karawar mako na 30 a La Liga. Yanzu saura wasa takwas-takwas a kammala wasannin bana. Dan wasan Brazil wanda ya ɓarar da fanariti a ranar Asabar shine ya ci wa Real ƙwallo a wasan kuma na 11. Vinicius yana kaka ta bakwai a Real Madrid wanda aka yi nasara 131 da shi a Real Madrid da zura ƙwallo 61 a raga a La Liga da lashe kofin karo uku a shekarar 2019 zuwa 20 da shekarar 21 zuwa 22 da kuma shekarar 2023 zuwa 24. Ƙungiyar da ya ci ƙwallaye da yawa a tarihi a La Liga sun haɗa da Real Villarreal da Real Betis da kowace zura mata ƙwallo 12 a raga, sai Valencia da ya ci tara da kuma Osasuna da ya zura takwas a raga daga jerin waɗanda ya ci ƙwallaye da yawa a La Liga tun komawarsa ƙungiyar ta Real Madrid da taka leda. Wato kakar da Vinicius ya buga wasa da yawa ita ce shekarar 2021 zuwa 21 da kuma 21 zuwa 22 da kowace ya yi wa Real fafatawa 35 biyar. Yanzu dai Real Madrid mai riƙe da La Liga tana ta bin teburi da tazarar maki huɗu tsakani da ƙungiyar ta Barcelona ta ɗaya wadda ta tashi 1-1 da Real Betis a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Ranar Talatar da ke tafe ƙungiyar ta Real Madrid za ta buga wasan farko a kwata final da Arsenal a Emirates a kofin zakaran nahiyar Turai na Champions League. An dakatar da tsohon kocin ƙungiyar Real Madrid da Chelsea da kuma Manchester United Jose Mourinho daga jan ragama wasa uku saboda samunsa da laifin jan hancin kocin Galatasaray Okan Buruk bayan tashi daga Turkish Cup. Lamarin ya faru ne ranar Laraba bayan tashi daga karawar da aka yi a filin Sukru Saracoglu inda Galatasaray ta yi nasarar doke Fenerbahce da ci 2-1. Mourinho ya je ya ja hancin Buruk lokacin da yake tafiya, wanda nan take ya faɗi ƙasa ya kuma rufe hancinsa.
Da tafin hannunsa biyu. A kuma ci darar tsohon kocin ƙungiyar Real Madrid, Chelsea da Manchester United da kuma Tottenham wasu maƙudan kuɗi da dama. Shi kuwa mataimakin Mourinho Salvatore an dakatar da shi wasa huɗu saboda cin zarafi da zagin 'yan wasan ƙungiyar ta Galatasaray. An kuma baiwa ɗan wasan Fenerbahce Mert Yildiz da na Galatasaray Karim Demirbay da Baris Yilmaz da jan kati saboda hannu da suke da shi a hatsaniyar. Daga baya an hukunta Yildiz mai shekara 30 da cewar zai yi hutun wasa ɗaya. Da Galatasaray ta ce za ta ɗauki matakin shari'a kan Mourinho da cewar ya yi kalaman wariyar launin fata. Ranar Juma'ar da ta gabata ce Fenerbahce ta sanar da cewar masu shigar da ƙara na Turkiyya sun kori ƙarar da Galatasaray ta shigar a kan Mourinho. An raba maki tsakanin ƙungiyoyin biyu, Manchester City da kuma Manchester United. Manchester United ta tashi 0-0, wato 0-0 da Manchester City a wasan mako na 31 a gasar Premier League da suka fafata ranar Lahadi a filin wasa na Old Trafford. Wasa na uku a bana da suka kece raini tsakaninsu kenan. A wasan su ne Premier League ranar Lahadi 6 ga wannan watan na Afrilu, sai Premier League ranar Lahadi 15 ga watan Disambar shekarar 2024. An doke ƙungiyar ta Manchester City da ci 2-1 a wasan Community Shield ranar Asabar 10 ga watan Agustan shekarar 2024. Da wannan sakamakon, United tana mataki na 13 a teburin Premier League da maki 38 bayan cin wasa 10 da canjaras 8 da aka doke ta a wasa 13 daga cikin kakar nan. Kenan damar da ke gaban United ita ce Europa League, wasan zagayen farko da za ta fafata da ƙungiyar da ke ƙasar Faransa wato Lyon ranar Alhamis ɗin da ke tafe. Ita kuwa City mai maki 52 bayan karawa 31 tana mataki na biyar a teburin Premier League, wadda ke fatan samun gurbin Champions League a shekara mai kamawa. Sai dai City za ta kece raini da Crystal Palace a wasan mako na 32 a Etihad ranar Asabar 12 ga watan Afrilu. Daga nan ƙungiyar ta Pep Guardiola ke jan ragama za ta je Everton a wasan mako na 33 a babbar gasar tamola ta Ingila ranar Asabar 19 ga watan Afrilu. Ita kuwa ƙungiyar Manchester United kuma za ta je gidan Newcastle United ranar Lahadi 13 ga watan Afrilu a wasan mako na 32 bayan ta kammala fafatawa da Lyon ranar Alhamis a Europa. Ƙungiyar Fulham ta kawo ƙarshen Liverpool wadda ta yi wasa 26 a jere ba tare da rashin nasara ba a Premier League a kakar nan. Fulham ta yi nasarar cin Liverpool 3-2 a filin wasa na Craven Cottage ranar Lahadi a wasan mako na 31 babbar gasar tamola ta Ingila a ranar Lahadi. Ƙungiyar da Arne Slot ke jan ragama ce ta fara cin ƙwallo ta hannun Alex McAllister, daga bayan Fulham ta ci uku a minti 13 tun kafin hutu. Ryan Sessegnon ne ya farkewa Fulham ta ƙara na biyu ta hannun Alex Iwobi, sannan Rodrigo Muniz ya ƙara na uku. A zagaye na biyu ne Liverpool ta zare ɗaya ta hannun Luis Diaz a minti na 72, hakan Liverpool ta yi ta ƙoƙarin ƙara na uku amma hakan bai samu ba. Rabon da ƙungiyar ta Liverpool ta yi rashin nasara a Premier League a kakar nan tun bayan doke ta da ƙungiyar Nottingham Forest ta yi da ci 1-0 a filin wasanta na Anfield ranar 14 ga watan Satumbar shekarar 2024. Ƙungiyar Liverpool ta ci gaba da zama ta ɗaya a teburin gasar Premier League da tazarar maki 11 tsakani da ƙungiyar ta Arsenal ta biyu. Ita kuwa Fulham ta samar da damar shiga cikin masu wakiltar Ingila a gasar zakarun Turai bayan da ta ke mataki na takwas da tazarar maki 5 tsakani da ƙungiyar ta Chelsea ta huɗu. Idan muka leƙa fagen wasa na ƙungiyar Amerika, ɗan wasa wato har yanzu dai gwarzon ɗan wasan nan na ƙasar Argentina da ke taka leda ƙungiyar Inter Miami, Lionel Messi, shi ɗan wasan da ke jagorantar ba da taimakon cin ƙwallaye a gasar, wanda yanzu haka yake da 44 a gasar. Shin kuma ɗan wasan zai ƙara kai bantansa a kaka mai zuwa? Duk biyo ni dai don jin wasu labaran a can ɓangaren da ma kuma ɓangaren gasar cin kofin Pro League na ƙasar Saudiya. A nan muka kawo ƙarshen labaran, sai kuma da zan koma ɓangaren takaitattun kanun labaran musayar 'yan wasa da muke tabar su. Inda za ku cewa ƙungiyar Newcastle tana tattaunawa da wakilin ɗan wasan gaba na Fiorentina Moise Kean, yayin da Arsenal da Tottenham da AC Milan da Napoli da Barcelona ke rububin ɗan wasan mai shekara 25. Arsenal na shirin biyan fam miliyan 17 domin karɓo golan Espanyol Joan Garcia bayan ƙungiyoyi a Serie A da Bundesliga sun nuna sha'awar ɗan wasan na Sipaniya mai shekara 23. Ƙungiyar Everton ta tattauna da wakilan ɗan wasan tsakiya na Freiburg mai shekara 22 Marlon Roll. Ƙungiyar ta Real Madrid na sa ido kan ɗan wasan AC Milan da Portugal Rafael Leao.
Real Madrid na sa ido kan ɗan wasan AC Milan da Portugal Rafael Leao mai shekara 25 a matsayin wanda za ta iya maye gurbin ɗan wasan Brazil mai shekara 24 Vinicius idan har ta yanke shawarar sayar da shi. Arsenal da Liverpool na hamayya kan ɗan wasan tsakiya na Crystal Palace da Ingila Eberechi Eze mai shekara 26 da haihuwa. Kocin Newcastle Eddie Howe babban mai sha'awar golan Southampton ne Aaron Ramsdale, kuma yana nazarin biyan fam miliyan 25 domin ɗauko golan mai shekara 25 da haihuwa. Ƙungiyar West Ham na shirin zubin sabbin 'yan wasa inda za ta sayar da 'yan wasanta kusan 10 a wannan ƙarshen kaka. Dan wasan na tsakiya na Croatia Luka Modric mai shekara 39 har yanzu Real Madrid ba ta nuna alamar sabunta kwantiragin shi ba, inda zai iya tafiya Qatar. Kocin Real Madrid Carlo Ancelotti ƙofarsa a buɗe take ta zama kocin Brazil a nan gaba, amma idan kwangilarsa ta kawo ƙarshe a Bernabeu. An ga tsohon kocin Manchester United Erik ten Hag a Rome kafin wasan Roma da Juventus. Dukkanin ƙungiyoyin biyu na Serie A za su shiga neman sabon koci a wannan kaka. Duka-duka ana muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya kai mu za ku ji mu. Kada ku manta ku yi liking da kuma subscribe da sharing, sannan a latsa ƙararrawa da zarar mun saki sabon update akan labaran zai sanar da ku. Na gode, na gode, sai kuma wani lokacin.